Nemi yarinya daidai kai kiyaye neman tsofaffi. In yaro ya saba neman tsofaffi, shi da budurwa sai gaba ba zai yi auren fari ba.
To, assalamu alaikum masu bibiyan mu a shafukan sada zumunta, sunana Ismail Abba. Yau muna tare da wani fitaccen mawaƙi da waƙoƙinsa suka yi fice a shekarun baya, kuma har yanzu ma masu amfani da kafafen sadarwa na yanar gizo ke amfana da waƙoƙin nashi. Duk da kuwa ya kwashe kimanin shekaru fiye da 20 da daina waƙar, wato Lawal Musa Ɗangoma. Ko da yake da ganin wannan fuskar mutane da dama, musamman mutanen da ke da shekaru da yawa, sun santa. Amma dai duk da haka an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Masu kallo za su so su ji daga bakinka.
Assalamu alaikum jama'a.
Alaikum salam.
Sunana Muhammad Lawal Musa Ɗan Goma.
Na'am.
Tarihi na, an haife ni Bakiyawa. Nan ne makaranta allo, nan ne firamare.
Na'am.
To daga nan Allah da ikon shi kuma ya sa sai muka hita. Tahiya dai neman karatu. Sallar barin gida na karatun allo. To daga can aka samu abin da ya samu, to kuma daɗa sai reshe ya juye da mujiya. Ashe waƙa ce abincin. To sai ma kama 'yan waƙe-waƙe. Har aka kai ga wannan al'amari.
Ka ce Bakiya, Bakiya ta wace jiha kenan?
Ta ƙasar Katsina, yamma da Katsina, hanyar Batsari. Garinmu kenan. Na aka haife Na aka haife ni.
Cikin jihar Katsina kenan.
Ƙwarai, ni ba Katsina ne.
Duk da dai ka ce an samu abin da ya sawaka na karatu da aka tafi kafin a fada harkar waƙa. An samu kaman karatu kaman yaya na Alƙur'ani?
An sauke Ƙur'ani kuma an yi sauka ta biyu.
Masha Allah.
An tattaɓa littattafai.
Na'am.
To, ƙawa'idi, halari, ishimawi, Izziya. An tattaɓa gwargwadon hali.
Da yawa dai mawaƙa mafi yawanci na zamanin da sukan yi ilimi na addini kafin su tsunduma harkar waƙa.
Ai dama majoritin mawaƙa na da duk almajirai ne. Saboda waƙa ba ta yiwa ba ilimi. Ai jahili bai iya waƙa. Kan jahili ba kuma ciki sai majina. Duk inda ka ji waƙa fitatta, to akwai almajirci ciki. Insha Allahu rabbi.
Masha Allah. Gashi ka samu kanka a cikin waƙa na zamanin baya. Ya aka yi ka faɗa wannan harkar waƙoƙi?
Soyayya. Ƙauna ta tare da mawaƙa ɗin ya kai ni ga sha'awar ni ma har ta shiga zuciyata har na kama waƙa. Ƙwarai da gaske.
Wato kila ka ga wani mawaƙi yana waƙa ya riƙa birge ka.
Eh, kamar su Adamu Ɗan Maraya. To kaga mun yi zama da shi a Bukur ta ƙasar Jos. To nan muka yi zama da shi da sauran irin mawaƙa da masu garaya da masu gurmi da sauransu dai suna da dama. Amma dai shi ne babban abokina a lokacin.
Shi marigayi Ɗan Maraya.
Iya, Adamu Ɗan Maraya ƙwarai ko.
Kafin shirin ya yi nisa, bari mu ji kaɗan daga cikin waƙoƙin da ka yi, ƙila masu kallo za su nishaɗantu.
To alhamdulillah.
Insha Allah sai kuma mu dawo.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Dan goma bai wannan waƙa kin tafiya dawowa. Salamu alaikum tsofaffi. Sai zo wa karo tsohon gamshi ƙata san wurin kizan yara. Gaba mai aburo mai ɗan jigida mai saka dalin mai fan keke. Banza ga ta ba ɗoyi ba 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 ɗan zani kamar sai ya kai. Idan da yaro yaro ne, nemi yarinya daidai kai kiyaye neman tsofaffi. In yaro ya saba neman tsofaffi, shi da budurwa sai gaba ba zai yi auren fari ba. Ɗaliban za mai kwaɗayin naman kaza don ya hau gadon bono ya yi barci. A sai a masa ɗan yadin gwanjo ya samu abin yawo a gari. Ai ni ko da tsohuwa sai dai a gyaɗa ko tetuwan dawa mu saya. Ta ce ba za ta aure ƙauye ba domin niƙan dawa da wuya. Gari ga ‘ya'ya ga surukai ga tilin abin kunya a garin. Juji masara shashashu tsumma abin kulle cuta bakar ashana na gari.
Masu kallon mu, kun ji kaɗan daga cikin waƙar Tsohuwar Karuwa da wannan bawan Allah ya yi a zamanin da yake kan harkar waƙa. Kuma wannan waƙa ta Tsohuwar Karuwa waƙa ce da ke jan kunne ga mata masu harkar bariki tare da mu'amalar da bata dace ba da maza. To bayan wannan waƙa ta Tsohuwar Karuwa da kai baba, waɗanne waƙoƙi ne kuma za ka iya tuna kayi a zamanin da kake waƙa?
Akwai ta Mota Alfa, akwai kuma Bakan Damiyata, akwai wadda ne ma Sarkin Fawa Musa, akwai wadda ne ban san sunan da suka sa mata ba su 'yan media, amma dai ni wurina ina cewa a sha giya a sha taba ba zai hana a yi sallah ba.
Duk ina da waƙoƙi irin wannan. Kuma akwai waƙar da na yi ma wani mutumin Yola, Yahaya Yola, shi ma na yi mashi waƙa, ita ma ta fita ƙwarai da gaske.
Lallai waƙoƙin da dama. Ba sani ba ko za ka ɗan iya ita musamman wannan waƙa ta wato tsinanniya motar Alfa. Za mu ɗan ji kaɗan daga bakinka yanzu kafin mu tafi mu saka masu kallo ita kuma su ji.
To ai ka san ni waƙa na aje na bari. Kuma ka san waƙar da aka yi da kiɗi, idan ba kiɗi sai ka ji kamar ana bara, ba ta da daɗi. Saboda kiɗin shi ne mahaɗi. Sai dai a ɗan yi baiti kurun amma ba da kiɗi ba da waƙa ba.
Na'am.
Eh, tsinanniya mota Alfa mai sauran kashe Hausa. Kin ƙi Bahaushe sai ana ko dan ana aka ƙera ki. Haka ne ta abin da ya mana Allah ya mai ya gama shi da 'yan sanda. Ba lasin ba inshora. Inda kai mana Allah ya gama ka da 'yan sanda.
Na daina shiga motar an ne in bai ce bismillah ba. Tsinanniya motar Alfa mai saurin kashe Hausawa. Kin ki Bahaushe sai anna ko dan annan aka kera ki. Ai na ja ga lallawa ya so goma shegen annan bai waiwa ba. Ba da hannu tsoro ne kiliyar kaka dan nemo. Tsinanniya motar ne mai saurin kashe Hausawa. Mota mai koren fenti wannan ba ta shiga ne ba. Ne da rihi na zauna, kaftani na da bale na, da ƴan kuɗin da suka tattara mani wurin suka warwatsi. Kowa na cikin ransa nan ba maganan muni. Ana yi na kusa dan goma, ƴar gara ta na kwalta ni kwanna gindin kargo kamar za ni jiran zabi. Idan ni ya motar Alfa motar da militar ba ta ci. Ni dai nau motar Alfa a raji gare hau yaki. Alfa ba ya kodi da daidai yayi mana jan baki. Albashi kuma bai yi gyaɗa ba do ya ban mu da jagin ji. Sannan na ga abin mamaki. Ɗan goma na ga abin tsoro, na ga abin tausayi ban san na kiyama ba.
Wai ita wannan waƙa ta tsinanniya motar Alfa, me ya faru ne ka yi ta?
Hadari muka yi tsakanin Saminaka zuwa Jos.
Saminaka ta Kaduna?
Tsakanin Saminaka da Jingir. To nan muka yi haɗarin mota. Mun gama hawa. Kan ai gangara sai mota ta mutu, kaga sai aka wo ƙasa. To nan muka yi fatali. Aka duk ɓuɓɓillar da mu. Wancan na can, wancan na can, wancan na can. A nan take ma dai mutum huɗu suka mutu. Eh, har shi ne yake cewa da nan mun yi salatin mata daga labu mu ƙara ba.
To kila wannan waƙa ita ce bakan damiyar kamar tunda dukan mawaƙa suna da waƙoƙi da za su kira matsayin bakan damiya.
A wannan ba ita ce bakan damiya ta. Eh, bakan damiya ta daban.
A to kamata ya yi mu sa masu kallo wannan bakan damiya su ji, ko ita ma za ka ɗan yi mana ko da Na'am.
Dan baitin ko kaɗan ba. Eh, akwai inda nake cewa ai ƙoƙari ana tattaɓa sallah. Dan wata ran ba za a kwanta daidai ba. In kwana ya ƙare ina tsimi da dabara. Gashi ku wani kirbajin tausan duka. Sai goshin da babu sallah goshin jaki. Azumin da babu sallah jin yunwa ne. A taƙaice ke.
Ai ba gari yana dan taɓa sallah, ni na ce goshin da babu sallah goshin jaki. Yan uwa azumin da babu sallah jin yunwa ne. Kowa ya yi Madina kallo ya gare, sai dai kuna lahira gano manzon Allah. Alhaji ya daidai ne yayyar Ibrahim. Dan goma ba ban mutan bukura, Alhaji ya daidai ne yayyar Ibrahim. Na gaban da masa a jaki da nisa, ka daina ta baya wannan tsoro ne, ka tawo take kana kallon raini, Alhaji ya daidai ne yayyar Ibrahim.
To Baba Ɗan Goma, ya za ka iya bambance waƙa ta da da ta yanzu da kuma mawaƙan da da na yanzu?
ƙwarai. Eh, suna da bambanci. Ai kaga da akwai mawaƙa akwai masu waƙa. Eh, mawaƙi da mu mai waƙa daban. Masu rubutawa ko da can ɗin su ne mawaƙa. Masu waƙa ko su ne wani nan take za a yi ta. Ka sha ganin wurin biki ana bikin ango da amarya, maroƙi zo ce he mai waƙa kai ma ango da amarya waƙa ta kaza. Nan take sai ɗauko ta. Na wasan ta ana cewa ana so shi kenan.
Na'am.
Eh, suna da bambanci.
Ita ko ta yanzu sai an tace.
Yanzu sai a rubuta. Ko an rubuta Adamawa sai an tace, sai an je an tace kamar koko. Ina ake tace waƙa? Muku da mun yi ta tahi. Ƙwarai da gaske.
Muna da bambanci.
Shin ka fuskanci ƙalubale a lokacin da kake harkar waƙa?
A'a, gwalgwadon hali ana ko magana ga ta malam, ƙalubale ba dole ba ne. Ai duk mutumin da ya bar gidansu, ya bar garinsu, ya uwar shi da uban shi ya shiga duniya, sai ya gamu da ƙalubale. Ƙwarai da gaske mun sha ganin shi ƙwarai. Mun ga so, mun ga ƙi, mun ga samu, mun ga rashi, mun ga ciwo, mun ga lafiya. Akwai garin da ciwo ya kada ni ba ƙane ba ba uwa ba uba. Nan sai da na kwana 30 ina jan gindi. Allah kuma da ikon shi na warke. Ka gani ƙalubale ne. Sannan akwai inda za mu kwana a daji, mu kwana tasha, mu kwana kasuwa, mu kwana bayan gari, ka duk ƙalubale ne. Wani garin ma masauka a ce an ba a ba masauki, ana masauki. Mu wuce garin, duk ƙalubale ne. Duk mafi yawa duk an sha irin wannan, ƙwarai da gaske.
Bari in ɗan maida ka baya kaɗan daga cikin dai maganar nan ta ƙalubale.
Na'am, na'am.
Waƙar tsinanniyar tsohuwar karuwa da kai.
Na'am. Eh.
Shin a wancan lokacin kila ka ɗan fuskanci wasu matsaloli daga su masu irin wannan harka?
Eh. Eh, ba ni na shiga ba, aboki na shiga. Ka san tare gaskiya ce. Yawwa, wasu na ce auren ta nai, wasu na ce duk labarin iska ne, ba su zo suka tambayi gindin rasidin ba.
Na'am.
Yawwa, abokina wanda muke ƙudda ƙud ɗan samu naka, sunan shi Ibrahim. To abokina ne na gaske, suna tare da wata tsohuwar karuwa suna hidima ta bariki. Ne mai kashe da ka ƙyale karuwa, karuwa sai mu, ba taka bace. To ashe shi wuya zo bakin ruwa zo bakin wuyan shi. A taƙaice na bagana sai aure ta. Bayan kwana 2 na dawo, na zo gidansu aka ce mana ai ba gida. Me ya faru? Ai wannan mata da ya aura ta sa ya bar gidan nan ya kama gidan haya. Na je kuma na sami gidan haya kuma sun rabu. Abokina me ya faru? Ya ce ai kaji kaji wannan mata mun rabu kaza kaza. Na ce to ai kaji ta. Bayan kuma da suka rabun, kafin su rabun, ta hana shi, ta hana ƙannen shi shiga, ta hana abokan shi shiga, daga ita sai shi. Wurin nan a lutsiya a danja ta ce ko ka sake ni ko kuma mai tashi hankali da kai. Ya sake ta ba aura. Aka taimaka ina ce bari ɗan saurara za ta gane kuranta, bari mu je mu ɗan taɓa ta. To sai na ce Jos, gidan rediyo na Jos. Na ce manaja ku taho ku kawo kayan ɗauka. Me ya faru? Na ce sabon waƙa ce za a yi. Wannan da aka haɗa kaya na ɗauka waƙa. Ne dalilin waƙa tsoho karo ga sheka kenan. Baka sha na ƙona gari. To daga yin wannan waƙa ya bata yi sati garin ba. Kuma ban ce karuwa wance ba. A'a, in na ce wance ai kaga saura sun yi firi. To sun ce tsoho karuwa kawai. Kaga ta shafi kowa. Duk tsoho karuwa ta shahe ta. To shi dai ta bagara.
Wannan still dai kan wannan ita magana ta waƙa tsohuwar karuwa. Shin karuwai sun yi wani gangami ko wani kira ko wani taro ko wani
Ƙwarai da gaske, hamma mitin an gidan a kashe ni. Musamman bayan waƙa ta yi kamar kwana 30 da shigowa. To shine aka yi mutum dan a sabbata ni, kuma Allah bai ƙara kwana na ba. Cikin wanda suka yi mutum guda ta zaro jiki ta zo ta gaya mani. Ƙarfe 1:30 na bagarin na dare. Sunan zan je nan dan bayan gari in yi dan bahaya. Sannan ba yalwan masaicin gidaje. A ina daga nan na tada hannuna. Bayan na kai wani gari na aiko ne yara na su same ni. Don an sha irin wannan. Kuma na sha tsangwama inda na sauka a ta mana kallon ma. Akwai gidan ma da na shiga na yi musu sallama ba wadda ta ansa mani, mace ta kai wajen 40 gidan ba wadda ta ansa mani. Sai da na je wurin uwar ɗakin su duka. Na ce wai me ya faru na zo gidan ku? Ta ce kai in banda abinka bayan ka wace maka tsine maka sannan ka ce maka wa zai maka maraba ana bayan maka ka san komai. Ya ce to hajiya me na ce? Ai ban yi zagi ba. Ai wani abu ne halin mutum aka faɗi. Shin dan ka faɗi halin mutum ka yi laifi? Na ce sanarwa ce da faɗakarwa da nunawa, kuma halinta ne na faɗi. Kuma na ce mata ai ke ba ke ma cikin tsahin karuwa, kai tsoho mai kuɗi ce ita, sai na wanke ta.
Wato mafi yawanci a wani lokaci idan kai wani abu daga baya sai ka komo ka ji me ma yasa ka yi.
Haka yake.
Mafi yawancin waƙoƙinka kai dai nuniya ne da faɗakarwa da ilmantarwa.
Eh, majorin waƙa ta haka yake.
Gaskiya ne. To amma kana jin wani yanayi wanda zaka ce ya ma me ma yasa kai waƙa?
Ban jin wani ne saboda ban taɓa yin sharri ba. Abin da aka yi shi nake faɗi. Da waƙa ta daga yabo sai washi sai garji sai nuni sai nishaɗantarwa sai wa'azi da sauransu dai. Ban taɓa jin wani zulumin na yi waƙa kaza saboda ban taɓa yin ɓatatta ba. Wani ba a taɓa challenge ɗina ba a zo a ce me yasa kai waƙa kaza. Saboda duk wanda ne mai ma'ana ce. Wani taimako ne daga Allah. Kuma basira ce.
Ka ɗan faɗi ka faɗi da Dr. Marigayi Ɗan Maraya Jos cikin mutanen mawaƙanka, shi kaɗai kaɗan lokacin shi kuka akwai wasu mawaƙa?
Eh, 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 ƙwarai. A'a, shi ne dai babban aboki. Mun tare da mawaƙa da dama daban-daban. Aka ga mun tare da Audu Waziri Ɗan Duna mai waƙa Duniya da Wuya Zama. Mun tare da shi, mun tare da Garba Supa.
Duk mun zauna da shi, mun zauna da wani ɗan kwari sarkin Garaya Kano, shi ma mun zauna da shi, kuma na zauna wurin Shata, na zauna wurin ɗan Ƙwairo. Duk wannan kafin in zama wani abu ne na zauna wurin su. Kwarai da gaske.
To bari mu ji wani tagomashi aka samu da harkar waƙa.
Alhamdulillah, gwargwadon hali, alhamdulillah an gode. To kaga dai farko dai na samu soya. Da kuma har yanzu. Alhamdulillah mun gode, wannan tagomashi mun gode. Kuma na je Makka, na yi abun hawa, na yi gidan kwana da sauransu dai. Kaga duk tagomashi ne. Sannan gashi ana so na har yanzu. Na bar waƙa mu wasu na nan so suke su gani, so suke su san ni. Kwarai ina da masoya hanzu alhamdulillah. Ai ko wani hira da muke da kai ai ta ƙauna ce. Eh, shi wanda ya sa a hira ai masoyi ne. Eh, ba wasa da masoyi. Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai wata kyaututtuka da ka samu wanda baka iya mantawa da su?
Eh, ƙwarai da gaske. Shi wanda nake baka labari mana wannan kyauta uku nan take. Ya bani mota, ya bani gida, kuma muka taimaka tare da shi. Duk shi ya biya mana, Sarkin Fawa Musa. Mutumin Dulumi ne can ƙasar Jos. Ƙwarai da gaske. Ba ni mance wannan kyauta. Ƙwarai da gaske.
Lallai an samu arziki sosai. Amma yanzu ya rayuwa ke gudana bayan an daina wannan waƙa?
Eh, gwargwadon hali. To kuma an gode. Alhamdulillah mai shekaru iri na. Ka gani yanzu ta ƙafata nake tahiya. Ina kuma gani rangadadam. Kuma haƙori na ko ɗaya bai faɗi ba. Sannan kuma ina da masoya. Ka gani? Sannan kuma tun ba na bar wannan waƙa na shiga aikin gwamnati. Har na kai ga fansho da garatuti. Ai kaga an samu rayuwa. Yanzu cikin gidana nake na kaina. Dalilin aikin na gwamnatin nan da nai, masoyina shine Alhaji Aminu Mamman dai Allah ya mai gafara. Shi ya ɗauke ni aiki. An na gama aikin nan lahiya lau, na anshi fansho, ina ansa fansho, na anshi garatuti ne sai gida. Kaga ana rayuwa mai kyau. Kuma nan kuma cikin sutura mu. Da duka ganni baka cewa ma na bar waƙai. Eh, saboda ka san tun da ma nan da an gama tun da babbar riga sai a ce wani kamar maroƙi. Mu da ma can ana yin wata arziki.
Wato maroƙi ga lokacin ana ganin shi da manyan kaya
Yo, ai mu sannan na ko ina ne. Muna cin kayan malamai, muna cin na saraki, muna cin na 'yan kasuwa, muna cin na ma'aikatan gwamnati. Kowa na iya ba mu rigar da ba mu iya sayar da kuɗin mu. To kaji.
To alhamdulillah lallai masha Allah. To ina ga bari mu dakata a nan wajejen.
Na. To na.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da fitaccen mawaƙin nan da ake kira da Ɗan Goma. Kuma ga masu son mu'amala da shi ko ma taimaka mai wannan bawan Allah, ga lambar wayarsa nan, ga kuma akawun lambar sana a jikin wannan hoton bidiyon. Kuma a nan nake ban kwana da ku, sunana Ismail Abba, sai an ku.
Alhamdulillah.
Ai yaro baya ware ɗan goma ganin balki.